Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A cikin shiri da ya gabata mun bayani akan cewa duk mutumin da yake mukallafi ne, baligi mai hankali, to wajibi ne ya yi taƙalidi, kuma taƙalidin nan zai yi taƙalidi ne da mujtahidi, mutuƙar shi ba mujtahidin ba ne ko kuma shi ba muhtadi ba ne. Inda muka faɗi cewa taƙalidin nan shine wazifa, aikin da ya hau kan da yawa daga cikin al'ummar musulmi, sakamakon shi kansa ka zama muhtadi kana da buƙatar ilimi, ka zama mujtahidi kana da buƙatar ilimi. Amma yanzu idan ina so na gane cewa wane mujtahidi ne, yaya zan yi? Abu na farko, akwai hanyoyi daban-daban da ake bi wajen gane mujtahidi. Hanya ta farko shine ya zama kai ma masani ne, ta yanda wannan sanin naka zai sa ka kai ga yaƙinin cewa wane fa mujtahidi ne. Kuma mujtahidin nan, kamar yadda muke gaya muku, mujtahidi fa shine mutumin da ya kasance shi'a imamiyya, wanda ya karatu a cikin gurin da ake karatu na addinin musulunci a tsari na koyarwar shi'a, a tsari na wato abin da ya shafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A shiri da ya gabata mun yi bayani akan cewa dole ne mutumin da yake baligi mai hankali, idan shi ba mujtahidi ba ne kuma ba mai yin ihtiyadi ba ne, domin ijtihadi da ihtiyadi yana da buƙatar karatu mai zurfi. To na ukun shine muqallid, mai yin taƙalidi. Wajibi ya zama ya yi taƙalidi da mujtahidin da ya cika sharuɗa. Shi kuwa mujtahidin nan a bisa tsari na hauza, na alhauza al'ilmiya, karatu na hauza, mutumin da ya zo ya karatu a hauza, ya yi karatun nan mai zurfi a hauza shekara da shekaru, kamar yadda muka faɗa, bayan ya yi karatun nan mai zurfi har ya kai ga wannan mataki na ijtihadi, to shine za a yi taƙalidi da shi idan ya cika sharuɗan da muka yi bayani a baya. Wa sharuɗa ne kamar guda takwas ko tara. Bayan ya cika waɗannan sharuɗa sai a yi taƙalidi da shi. To yanzu ta yaya zan gane cewa wannan mujtahidi ne har in yi taƙalidi da shi? Akwai hanyoyi kamar guda uku ko guda huɗu. Hanya ta farko suka ce al-yaqin, yaƙini, wato ni ɗinnan ya zama da na samu yaƙinin cewa wane mujtahidi ne, amma kuma.